Akwai wata matsala da ake ta tambaya, ake ta tambaya, kuma ina ga ban taɓa yin bayani a kanta ba. Wannan matsala ita ce ta warin ƙashi. Warin ƙashi. Hausawa dai haka suke kiran shi. So warin ƙashi wani abu ne wanda za mu iya cewa abu ne wanda yake daga cikin jiki. Masu irin wannan lalura jarabawa ce ta same su. Masana magani sun yi bayani, ƙarin bayani akan abin da ya shafi warin ƙashi, yana kamar yadda za a alaƙanta shi da abin da ake kira da ciwon sikila. Domin shi ciwon sikila yana cikin ƙashi ne, cikin ɓargo yake. To haka suka ce shi ma warin ƙashi kusan kazalika. So wannan za ka ji mutum ya fito cikin mutane, duk wani turare, musamman a ce mutumin yana da hali, duk wani turare mai tsada za ka ga yana amfani da shi, amma ba zai hana wannan tashin da za ka je yana yi ba. Kuma musamman don zufa ta ɗan kama mutum. To sai dai aka ce wai ba a rasa nono a riga. Duk wanda yake fama da shi wannan matsala ta warin ƙashi, ko kuma kana da matsala ta bashin jiki, ko kuma kina da matsala ta tsamin jiki, duk akwai wannan. Wani daga yayi zufa za ka ji tsami jikin shi, wani daga ka raɓo shi ka ji wani dum haka. To sai masanan suka ce akwai wato lalle, garin lalle ko ganyen lalle, duk wanda aka samu zai yi. A duk lokacin da mutum zai yi wanka, ya samu ya dafa ruwan lalle, wato in garin ne sai ka dafa shi kamar cokali 4 da ruwa lita 8, wato galan 2 kenan. Bacin ka gama wankanka na sabulu, sai ka yi wanka da wannan ruwan lalle. Duka waɗannan abubuwa da muka lissafa, duk wanda yake damun shi, in Allah da suka ce idan ya ci gaba da yi, musamman shi ne warin ƙashin, abin zai ragu matuƙa. Amma idan dama normal kawai tsamin jiki gare ka ko bashin jiki ko kana da yanayin jikinka mai yawan tashi ne, to suka ce in dai kana wanka da wani ruwan za a daina jin wannan bashin a jikinka kwata-kwata. To Allah sa a jaraba. Kuma duk wanda ya san yana da wannan matsalar, idan an ba da magani jarabawa ake yi. Idan ganyen lalle ne busasshe, za a ɗiba kamar gwangwani 2, gwangwanin madara 2, sai a zuba ruwa lita 8, galan 2 kenan, sai a dafa. Bacin mutum ya gama wankan sabulu, sai wanka ya ɗebi wannan ruwan ya riƙa zuba a jikin shi. Haka mutum zai ci gaba da yi har tsawon suka ce za a iya kai wata ɗaya ana amfani da shi. To muna fatan a gwada. Kuma idan aka jaraba aka gayi, sai a sanar da 'yan uwa duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kar manta da subscribe da sharing da comment da kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da suke tafe. Ma'assalam.